Kallonmu da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Najeriya a Yau. Shirin Najeriya a Yau shiri ne da kan duba batutuwan yau da kullum da suke faruwa, mu kuma tattauna shirin tare da baƙi masana game da maudu'in da muka ɗauko za mu tattauna a kai. A cikin shirin muna baiwa baƙin da muka gayyata dama a karon fari don ji daga gare su. Daga bisani mu buɗe hanyoyin kira da kuma hanyar aikewa da saƙonni ga masu saurare don su kira su ba da tasu gudunmawar kuma yin tambayoyi kan batutuwan da muke tattauna a kai. To yau ma a cikin shirin namu na Najeriya a Yau, ni Sadiq Nuhu nake fatan kasancewa da ku a cikin shirin. Kuma a yau muna ranar Juma'a, 15 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1445 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 29 ga watan Disamba shekara ta 2023 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To yau batun da za mu duba a cikin shirin na Najeriya a Yau, ko binciken kisan Plateau zai hana aukuwar hakan nan gaba? Wannan shine batun da za mu duba, ko binciken kisan Plateau zai hana aukuwar hakan a nan gaba. Wannan shine batun. Kamar yadda kuke kallon mu da saurare kai tsaye, tare muke da Malam Muhammad Abdulsalam Pantami, sakataren ƙungiyar nan ta cigaban matasan Arewa da ke fafutukar kawo cigaba da kuma zama lafiya baki ɗaya. Malam Muhammad Abdulsalam, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Yawwa, to na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To madalla, batun kamar yadda muka ambata, ko binciken kisan Plateau zai hana aukuwar hakan nan gaba? Batun kenan, za mu kuma karanto matashin shirin kamar yadda aka saba, da fatan za a dakace mu.
Akan kallo, leƙa gidajen kowa, kowa yana da abin kallo. Idan ka tambaye shi me yake kallo, zai ce ma na gamsu da abin da nake kallo. Da dai kallon kallo kowa yake yi wa abin kallo. Amma yanzu shirye-shiryen tashar Farin Wata Sha Kallo ya sa kowa na sabunta abin kallo dan ya sha kallo. Wani mai kallo ya tambaye ni me ake kallo a Farin Wata Sha Kallo, sai na kalli mai kallo na ce kunna Farin Wata ka sha kallo, domin kalar kallon kallo sai a Farin Wata Sha Kallo. Muna da shirin Madafan Iko, shirin Cinnaka, shirin Kaka Tsara Kaka, shirin Idon Mikiya, shirin Zabga Zabga, ga shirin Da da Ido, ga shirin Na Zaune Bai Ga Gari Ba, ga shirin Shiri Makahon Girma, ga shirin Kishiya Ta Kifta Gira. Kana muna da shirin Tuluwa Ka Faɗar Doro. Farin Wata Sha Kallo, mai kallo ya kunna ya sha kallo.
To madalla, matashi shirin na cewa gwamnatin tarayya ta sha alwashin zaƙulo waɗanda suka halaka mutane kusan 200 a ƙarshen makon jiya a jihar Plateau. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bayyana hakan a wata ziyarar aiki da jaje sa ido da ya kai don ganin waɗanda ibtila'in hare-haren ya ritsa da su a garin Bokkos da ke jihar ta Plateau. Mataimakin shugaban ƙasa, wanda ya bayyana takaicin sakan kisan mutanen fiye da 100 da kuma lalata dukiyoyi na miliyoyin kuɗi, wato da kuma lalata dukiyoyi na miliyoyin nerori, ya ce gwamnati za ta yi duk mai yiwuwa don taimakawa waɗanda wannan iftila'i ya shafa da kuma tabbatar da hukunta waɗanda aka samu da hannu akan wannan mummunan hari. Gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang, wanda shi ma ya nanata yunƙurin gwamnatinsa na tabbatar da cewa waɗanda suka aikata wannan mummunan hari sun fuskanci hukunci, ya kuma ce zuwa mataimakin shugaban ƙasa jihar don ganin abubuwan da suka faru ya nuna ƙudurin da gwamnatin tarayya ke da shi wajen taimakawa, musamman wurin yin bincike da kuma taimakawa waɗanda iftila'in ya haɗa da su. Hakimin gundumar Embar a ƙaramar hukumar Bokkos, ɗaya daga cikin yankunan da suka fuskanci hare-haren, Danjuma Rafan, ya ce harin ya ba su mamaki saboda babu wani abin da ya haɗa su da abokan zaman su balle a ce an samu irin wannan matsala. Shi ma shugaban ƙungiyar Fulani ta Gan Allah a ƙaramar hukumar Bokkos ɗin, Sale Yusuf Adam, ya ce su ma a ɓangaren su an sace musu dabbobi an kuma kashe musu wasu daga cikin mutanen su. Maharan dai sun ƙona gidaje fiye da 100 yayin da suka kashe mutane kusan 200 a harin da suka kai a ranar Lahadi. Najeriya na ci gaba da kiraye-kirayen ɗaukar matakai, musamman bincike da kuma ganowa da ɗaukar matakin hukunci akan wayanda aka samu da aikata wannan mummunan aiki. To wannan ita ce matashiyar shirin. Batun kuma ko binciken kisan Plateau zai hana aukuwar hakan nan gaba? Wannan shine batun, kuma kai tsaye zan je ga bakon namu, wato sakatare janar da ƙungiyar matasan Arewa da ke fafutukar cigaban tsaro da kuma kawo cigaban yankin. Malam Muhammad Abdulsalam, ana can jihar Plateau ana ci gaba da bincike don gano waɗanda suka kai wani mummunan hari da aka kai a ranar Lahadin makon da ya gabata, Inda zuwa yanzu aka tabbatar da kashe mutane kusan 200 da kuma ƙona gidaje sama da 100 a yankuna da dama da wannan hari ya shafa. Da yake an ga mataimakin shugaban ƙasa ya ziyarci jihar Plateau don gani da kuma ganewa idon shi abubuwan da suka faru na wannan mummunan hari da aka kai, an je na shan alwashin gwamnati ba ta bar abin ne ya tafi haka kawai ba, za a yi bincike a gano waɗanda suka kai wannan hari, a ɗauki mataki a kansu don ya zama izina ga waɗanda suke da sha'awar su aikata kwatankwacin irin wannan mummunan aiki. Kana ganin bincike na ƙwaƙwaf da gano waɗanda suka yi wannan aiki da hukunta su zai sa kada a sami irin wannan matsala a nan gaba?
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato idan aka ce bincike na ƙwaƙwaf, za a yi bincike daga farko har ƙarshe. Za a yi bincike tun da daɗewa kafin faruwar wannan abun, waɗanne abubuwa ne suka faru. Za a yi binciken su waye ne suka yi. Za a yi binciken ma da wani irin makami suka yi. Za a iya binciken ina suka samu makami. Za a iya binciken daga ina suka taso. Za a iya binciken ma me ya jawo aka yi wannan ibtila'i ɗin. A yanzu dai ba za mu iya cewa ga waɗanda suka yi ba. Ni ban sani ba, mutanen kafofin watsa labarai kuma ba ku sani ba, sai abin da bincike ya nuna. Mun jinjina wa mataimakin shugaban ƙasa, yana nuna mana cewa shi mai ƙoƙari ne, shi mai jajircewa ne, shi yana ɗaukan matsalolin talaka matsalolinsa ne. Amma mu fatan da muke yi, Allah ya sa ta sauya zani. Kaga gwamnatinsu sabuwar gwamnati ce, bata daɗe ba, balle mu tabbatar ga yadda suke. Amma a gwamnatoci da suka faru a baya, za a iya cewa za a yi bincike na ƙwaƙwaf ƙwaƙwaf, na ƙwaƙwaf ƙwaƙwaf za a ce maka.
Ba ma ƙwaƙwaf ba.
Eh, na ƙwaƙwaf ƙwaƙwaf, ƙwaƙwaf ɗin ma sai an mata ƙwaƙwaf. Kamar lokacin da aka kashe wani soja a nan hanyar cikin yankin jihar Plateau, yana hanyarsa ta isa garin Jos ya wuce. An ce za a yi binciken ƙwaƙwaf ƙwaƙwaf. Har yau kai a matsayinka na ma'aikacin jarida, kana da report na gama wannan binciken ko kuma baka da shi?
Amma kada ka manta, ai an ce an gano waɗanda suka yi hakan, wasu ma har gurfanar da su a gaban kotu ko?
Ka ji kotu ta musu hukunci? Ka ji ko kuma ka ji a kafofin watsa labarai cewa waɗannan su ne waɗanda suka yi wannan aikin, ga hukuncin da kotu ta musu? Ba jihar Plateau kaɗai ba, wurare da yawa an yi kashe-kashe. Ga wanda ya faru a wani ƙauye a Kaduna kwanan nan, wanda ake ganin cewa ma jiragen da suka yi kamar jirgin sojojin sama ne. Wannan duk babu tabbas, amma sai an yi bincike. Amma abin da yake nunawa kamar nasu ne. Sannan kuma akwai kashe-kashen mutane da aka yi a irin su Zamfara, da irin rikicin Boko Haram na jihar Maiduguri, da rikicin ma irin rikice-rikicen IPOB, da rikicin Sunday Igboho na yankin Yarbawa, yankunan jihohin Yarbawa. Duk zaka ga an kashe mutane. Guda nawa ne ka gani wanda an ce an yi bincike, bayan an gama bincike an ce za a yi binciken ƙwaƙwaf ƙwaƙwaf? Binciken ƙwaƙwaf ƙwaƙwaf ɗin da aka ce za a yi, har yau ba mu ga waɗanda aka gurfanar a gaban kotu ba, aka yi musu hukunci cewa waɗannan an bincika, an kamo su, su suka yi laifuffukan nan, ga hukuncin da kotu ta musu, domin yadda ka faɗa ya zama izina ga wasu, don kar wasu su ƙara aikatawa. To abin da yake damun mu shine gwamnati a ɗabi'ance, daɗewan da aka yi da daɗewan da mu ma muka yi, muna ganin yadda ake tafiyar da gwamnati. In an ce za a yi binciken nan, yanzu na baka misalai da yawa, wanne ne kai ka sani a matsayinka na ma'aikacin jarida, ko kuma wanne ne wani ya sani a cikin waɗanda za su kira, wanda ga sakamakon da aka yi, ga hukuncin da aka, ga sakamakon bincike, ga hukuncin da aka yi a kotu, ga sunan kuma an tura su gidan yari, kuma ana bibiya ana ganin su a gidan yari ɗin nan don ya zama izina ga mutane? Ni dai ban sani ba waɗannan, amma yawanci inda akwai, ƙila at least shige da fice ma zai sa ka gani. To har yau dai ba mu ga ko ɗaya ba. To abin da nake so shine mun yaba wa mataimakin shugaban ƙasa da ya je kuma ya nuna za a yi binciken ƙwaƙwaf. Mun yaba ma gwamnan jihar Plateau, Mufti Mutfwang, da shi ma ya ce yana ganin gwamnatin tarayya tana da hurumin tabbatar yin abun da ya kamata. Shi ma a matsayinsa na gwamna zai iya yin wani abu, gwamnatin tarayya ma za ta iya yin wani abu. Don haka mu muna so a yi shi da wuri, kuma waɗanda suka yi a tabbatar an kama su kuma an musu hukunci.
Malam Abdulsalam, ba wannan ba ne karan farko da jihar Plateau ke fuskantar ire-iren waɗannan hare-hare waɗanda a waɗansu lokutan ake kallon su kamar suna da alaƙa da addini ko ƙabilanci ko siyasa. Lokaci bayan lokaci jihar Plateau ta sha ta fuskanci irin waɗannan hare-hare na rikice-rikice da suke da alaƙa da ƙabilanci, kuma a mafi akasarin lokuta akan ga hare-haren sukan shafi waɗanda ba su ji ba su gani ba, musamman matafiya waɗanda suke kan hanyar su ko dai su fice Jos zuwa Bauchi ko Gombe ko Adamawa ko wasu uzurruka da ke gabansu, sai ire-iren waɗannan hare-hare na ƙabilanci da addini da siyasa ya rutsa da su. A wannan karan da gwamnatin ta lashe takobin za ta yi bincike ta gano masu hannu a hukunta su, a me kake ganin za a yi na daban da ba a baya ba wanda ake cewa za a yi binciken kamar yadda kake ƙorafin ba a ga wani tasirin binciken ba a wannan karan in an yi a ga ta sauya zani?
Yanzu mu dai tunda mataimakin shugaban ƙasa ya je, kuma yadda na faɗa maka gwamnatinsu sabuwar gwamnati ne. Ya kamata shi ofis ɗin mataimakin shugaban ƙasa ko kuma ya sa mai ba mu shugaban ƙasa shawara ta hanyar ɓangaren tsaro, wato National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu, ko kuma ya sa duk wanda ya cancanta a tabbatar an yi. Idan aka tabbatar an yi binciken, bayan an gama bincike a kawo masa rahoto, bayan an gurfanar da mutane a kotu a kawo masa rahoto, bayan an kawo masa report ɗin suna kotu, in an yi hukunci a kawo masa, sannan mutanen da suke gidan yari a faɗi hukuncin da aka musu. In dai har yana cikin gwamnati, kar a daina sanar masa ga abin da aka yi, ga abin da ake ciki. Wannan har su gama a zamansu a gidan yari har su fita, inda yana cikin gwamnati su tabbatar an yi haka. Ƙila wannan in yayi wannan tsarin, in an yi sa'a za ka ga abun zai yiwu. Saboda yawanci wani lokaci idan babban mutum ya je wuri ya yi magana ya ce to za a yi kaza, za a yi kaza, idan ya tafi in ba ya sa a yi aikin ba fa, ƙila ma'aikata sai su watsar, ko da ma'aikatan tsaron ne. Idan suka watsar, kaga shi kenan ba ruwansu da maganar, sai an sake musu magana. Amma in ya kafa kwamiti ya ba su lokaci ya ce su je su yi su kawo masa, in ba su kawo ba kuma ya bincike su. Saboda a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa ai ba zai saka ba, zai ce a je a yi aiki kaza a ƙi ba. Mu ba mu son mu sake ganin a irin yadda da ake yi, babban mutum kamar misali a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa ya yi magana ya tafi, kuma mu zo ba a ga komai ba, kaga girma sai ya faɗi. Don haka muna jawo hankalin shi mataimakin shugaban ƙasa na ya kafa kwamiti, ba wannan kaɗai ba, na kashe-kashe da ake yi a Najeriya gaba ɗaya. Don ba jihar Filato kaɗai aka yi kashe-kashe ba, kuma ba wanda yake fatan a kashe masa ko da jariri ne, kai ko da yaron da yake cikin ciki ba a son ya mutu. An fi son ya zo duniya ya yi rayuwa, ya girma, ya yi buƙatunsa na rayuwa.
Ya ba da gudunmawar ci gaban ƙasa.
Ya ba da gudunmawarsa na ci gaba da zai iya bayarwa wa mutane da kuma al'umma gaba ɗaya. To amma a kashe mutum haka kawai ba wani abu kuma ka ji shiru, ko mu da muke magana a kafofin watsa labarai an jima kaɗan muka ga barazana ta yi yawa, sai ka ga mun daina zuwa, sai ka ga an gagara komai, sai ka ga an samu taɓarɓarewar gwamnati, sai ka ga ma ba a yarda da gwamnatin. Don haka mataimakin shugaban ƙasa, ka ƙara ƙoƙari, mun gode maka.
Kafin mu shaƙata, ziyarar mataimakin shugaban ƙasa na ganin abin da ya faru da kuma ƙarfafa gwiwa ga al'ummar jihar Plateau cewa ba za a bar wannan abu ya tafi haka kawai ba, za a yi bincike a gano masu hannu a kuma hukunta su. Aka samu bayanai waɗanda ga alama akwai ci gaba a tattare da su. Bayani na farko shine an ji masu magana da yawun waɗannan garuruwa da hare-haren ne ya shafe su suna cewa su fa sun yi mamaki a na wannan harin da aka musu, domin suna zama lafiya lau da abokan zaman su, babu wani hatsaniya ko fargabar za a kai musu wannan hari. Su ma ɓangaren Fulani an ji sanarwar da suka fitar da suka ce hare-haren su karan kansu ya shafe su, an sace musu shanu kuma an kashe musu wasu daga cikin mutanensu. Malam Abdulsalam, anya ba za a iya samun bara gurbi daga wani yankuna su zo su ta zaune tsaye ba don a ga kaman ba a zama lafiya tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu, alhali wani daga waje ya zo ya haddasa rikici don a samu taɓarɓarewar zaman lafiya?
Wato ranka ya daɗe, yawanci wannan yana faruwa. Guragurbi suna iya tahowa daga wasu wurare su zo su yi abu don su tada zaune tsaye.
Don su tada zaune tsaye.
Amma su ɗin ma guragurbin ai suna da hujja. Ƙila akwai hujjar da ta sa su.
Akwai hujja mutum yana zama lafiya da makwabcin shi ka zo ka tada zaune tsaye ka hana su zama lafiya, akwai wata hujja a cikin haka?
Ni abin da nake maka hujja, ƙila akwai wani rashin jituwa tsakanin wata al'umma da ke zaune a wani wuri da wata al'umma ke zaune a wani wuri.
Eh to amma Malam Abdulsalam,
Ƙila shekaru da yawa wani abu ya faru ba su sasanta ba.
Akwai wanda idan ka je ka kashe masa wani abu ko ka taɓa masa nasa, sai ya tafi ya rabu da kai, sai ya je shekara 10 yana shiri ya dawo. Akwai irin waɗannan, yana faruwa. To shi yasa yana da kyau a yi binciken kwakwaf-kwakwaf ɗin da muke magana. Shin da waye ne ma wannan al'umma suka taɓa samun rashin jituwa tsakanin wannan garin da wannan garin, ko kuma tsakanin wannan kabilar da wannan kabilar? Shekara 20 baya, shekara 30 baya, shin akwai wani rashin jituwa da suka yi, ko kuma su akwai wani abun da suka taɓa yi ma wasu, ko wasu suka yi musu wani abu, akwai wata magana wacce ba a ƙare ta ba, aka batta kawai aka ce ya wuce, ya wuce. Akwai wanda shi in ka kashe mar mutum, kana kai kana cewa ya wuce, shi bai wuce ba fa, zai dawo zai rama.
A wurin shi.
To muna tsoron ƙila akwai yiwuwar haka.
Kana nufin a wurin binciken da za a yi na wannan hari da ya kashe kusan mutum 200 aka ƙona gidaje sama da 100, a kuma yi bincike a ga me suka faru a baya don a ga ko akwai wata matsala da ya kamata a ga an kawo ƙarshen ta?
Sosai, ina goyon bayan a yi bincike shekara 20, shekara 30 baya.
Baya.
Shin da ina su wannan mutanen garin da su waye suka taɓa rigima, da wani gari suka yi faɗa, da wani gari suka yi rigima, ko kuma da wani group ɗin waɗanne mutane ne suka yi rigima na ƙabilanci ko na addini ko faɗan yankin waje. Duk zai iya faruwa, ba zan iya cewa tabbacacce gashi ba, amma in an yi wannan dogon binciken ƙila a iya samo, yadda na ce maka ƙila akwai hujja, ƙila a iya samo hujjar. Ba na cewa akwai hujjar da za ta sa dan an maka wani abu ya zama dole sai ka zo ka rama. Amma akwai mutanen da in ka musu sai sun maka. In ka musu, in ka kashe musu mutum, kai ma sai sun zo sun maka. Ƙila sun samu wannan matsalar su da wasu, aka ga abun ya wuce, ya wuce, ya wuce, ya wuce, shikenan. To alhalin su a wajen waɗancan bai wuce ba. Don haka yanzu sai an yi bincike, an gane su waye suka yi, an neme su, an ji tasu. Sannan su ma waɗannan mutanen da aka taɓa su ma a ji tasu. Sai gwamnati ta yi ƙoƙarin yin adalci a tsakani.
Kalmar adalci, idan aka samu ire-iren waɗannan matsaloli na rikice-rikicen addini ko ƙabilanci ko siyasa, takan taso a yi ta nanata ta adalci, adalci. Ko wani abu da ya faru na jihar Plateau na kashe mutane kusan 200 da ƙone gidaje sama da 100, an ji yadda kalmar adalci take ta fitowa kan kowa a mai adalci. Su waɗanda aka kai harin da waɗanda ake tunanin su suka kai harin, ana batun adalci, adalci. Shi wannan adalci meye muhimmancin shi wajen wanzar da zama lafiya a cikin ƙasa, musamman tsakanin al'ummomin da suke da bambancin ra'ayi na addini ko suke da bambanci ta fuskar addini ko ƙabilanci? Meye muhimmancin adalci wurin tabbatar da zama lafiya?
Daga farko dai ma'anar adalci shine sanya kowane abu a wurinsa da ya dace da shi. Shine ma'anar adalci. Ma'ana yanzu idan mutane suna zaune tare, sai wasu suna ganin sun fi yawa, mun fi su wane yawa, don haka bai kamata a bar su su ma su mallaki gidaje ko filaye ko gonaki ba, sai mu je mu auka musu. Babu wanda yake da gari nasa a Najeriya. Dokan Najeriya ta ba wa kowane ɗan Najeriya dama ya je kowane gari a Najeriya, in dai shi ɗan ƙasa ne, ya je ya zauna, ya yi sana'a, ya yi noma, ya girmama mutanen garin, ya nemi arziki a wajen. Ba wanda yake da hurumin ya kori wani daga wani gari A Najeriya.
A Najeriya.
Wani kuma wasu garuruwan, wasu ƙabilun, ba zan iya cewa kowa ne kowa ne ba saboda kar ya zama kamar kana ƙoƙarin ɓata wa mutane suna. Amma abin da muke gani shine akwai ƙabilun da su suke ganin mu ne masu garin nan, ɗan wani gari ko ɗan wata ƙabila bai isa ya zo ya zauna a nan, ya yi gida, ya yi mota, ya yi arziki, mu muna zaune ba mu da shi ba. Musamman akwai wani abu da ake kira halin ɗan ƙasa. Yawanci ɗan ƙasa wanda yake ganin wai shi nan garinmu ne, ba su cika tashi su nemi kuɗi ba. Wannan a ko'ina a Najeriya akwai wannan. Ba su cika tashi su riƙi sana'a kai da fata, su riƙe ta da mahimmanci ya zama suna yin ta har su yi arziki a kanta ba.
Da muhimmanci. Sai dai baƙi in sun zo garin.
Sai baƙi su zo garin, wani ya zo yana tallan goro, yana kwana a shago, yana kwana a kan benci, wani ya zo har ya sayi fili, har ya gina, har ya yi motoci.
Har ya sai fili.
To a wasu ƙabilun idan suka ga haka yana faruwa sai su ce ba su isa ba. A nan muna zaune mutum ya zo ya yi gida, sai su tashi su yi atakin mutane, su kai musu hare-hare, a yi kaza, a yi kaza. Wasu kuma addininka ne ba sa so. Ba musulmi ba, ba krista ba, kowanne zai iya yi. Wani addininka ne baya so. Idan ya ga bai son addininka, bai son addininka ya gina wurin ibada, sai ya ce ba ku isa ku zauna ba. Wani kuma kawai shi kabilarka ne baya so. Don haka idan har za a yi adalci, mutum ko shi ɗaya ne ya saura a Najeriya Akan yaren da yake ko ƙabilarsa ko addininsa, ko shi ɗaya ne.
ko addinin
Duk inda ya je a bashi wurin da zai yi addininsa, duk inda ya je a bashi wurin da zai yi sana'arsa, duk inda ya je kar a ci zarafinsa, kar a nuna masa wariya, a bashi dama shi ma ya yi ƙoƙari ya tallafa wa tattalin arzikin ƙasa, ya tallafa domin ƙasa ta bunƙasa.
Malam Abdulsalam, da yake ku 'yan fafutuka ne na ganin an samu ci gaba da zama lafiya a Najeriya a kowane ɓangare, irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe da kuke samu na matsalar ƙabilanci ko wariyar addini ko makamancin hakan, kuna gabatar wa gwamnati ƙorafe-ƙorafen da ake samu don ita ƙila in ba ta sani ba ta ɗauki matakan da za su samu ci gaba a waɗannan matsaloli?
Wasu muna gabatarwa, Wasu kuma mu yi shiru.
wasu kuma ku shirunku.
Wani lokaci gajiyar da mu ake yi.
Na'am.
Shi yasa wani lokaci ba wai shiru muke so mu yi ba, in ka gaji ai dole ka kwanta ka huta.
To amma Barna na ta tafiya a yi shiru, Malam Abdulsalam.
To barna da take ta tafiya, in baka da ko sisi a aljihunka yanzu, misali ko leta zaka kai ofis ɗin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ai ba za ka tafi da ƙafa daga Gwarinpa ba. In baka da kuɗin, ɗan kuɗin ka ya ƙare fa, kaga ba yadda za ka yi. Shine abin da nake so mu duba. Wasu ƙorafe-ƙorafen muna kaiwa, wasu kuma ba ma iya kaiwa don muna da ƙarancin kayan tafiyar da al'amura.
To amma ai Malam Abdulsalam, akwai ofisoshin gwamnati da suke kusa da al'umma, za ka iya kai ƙorafin ka wurin 'yan sanda ko ofishin ƙaramar hukuma wa ciyaman ko sakataren ƙaramar hukuma, kila daga nan magana za ta kai ga wanda ya dace ko?
Wannan yana wahala yanzu a Najeriya.
To Allah ya sauke. Masu kallon mu da saurare, kada a sha'afa, shirin Najeriya a yau ke zuwa muku. Muna duba ko binciken kisan Plateau zai hana aukuwar hakan nan gaba. Wannan shine batun da muke duba, kuma kuna ji mu da sakatare janar na ƙungiyar cigaban matasan arewacin Najeriya, Malam Muhammad Abdulsalam. Za mu shakata, idan mun dawo za mu sake koma ga bakon namu, daga bisani za mu buɗe layukan waya don jin ra'ayoyin masu sauraron mu. Da fatan za a dakace mu.
Sanin kowa ne tambayar masu tambaya game da batun nan na cin hanci da rashawa. An san ta daɗe tana yi wa 'yan jaridu kuri da shinge, musamman da gwamnatin ƙasar ke kirkiran hukumomi daban-daban don daƙile cin hanci da rashawa. A wani hannun ma zargi ya da baibayi cewar wasu jami'an hukumomin ne ake dama ka da badagalar da su, wasu sun tsallake ƙasar saboda gudun bincike, kai wasu ma na gaban kuliya. To ire-iren waɗannan tarin kusullufi kusullufi na tambayoyi shine ɗan ƙasa yake so ya sani menene makomar dukiyar ƙasa a hannun 'yan wawa da wawuso, kuma waɗannan hukumomi da ake ƙirƙirar su, shin ƙirƙirar tasu ya haifar da ɗa mai ido? An zo daidai gabar da talaka yana so a ɗora a faifai ya ga riba ya ga tasgaro ya kuma ga rawar da gwamnati za ta taka idan aka samu mai badakala a masa kamun kazar koko. Shi yasa shirin Cinnaka zai rinka zuwa muku wa tashoshin Radio Vision, wanda masana sanin fashin baki za su yi hannun jinkar furcin yin irabi fajja fajja wurin da zaren ya tsinke a kira tsohuwar kadin abawa dan zaren audigar a murza shi a mazari. Shirin Cinnaka shiri ne da masu fashin bakin suke da makudan hujjoji na faɗa dan gyara da ɗinke baraka. A sabon shirinmu na Cinnaka na jihohi bakwai da Radio Vision yake da su game da tashar talabijin na barin wata sha kallo. Cikin shirin Cinnaka mun gadi na nan, Abubakar Matazu na nan, Zubairu Abdurrauf na nan, ga Nasir Zaharaddin na nan, Mama Ishaq Shema na nan, Nasir Gwangwazo kana da ɗungurin gumma ɗin jim Umar Faruk Musa. Shirin Cinnaka mai kirarin baka san na gida ba za ji mu a cikin tashoshinmu na Bijin, Sokoto, Kebbi, Kano, Kaduna, Katsina, Gombe da babban birnin tarayya Abuja. Kana a ji a ganmu a farin wata sha kallo.
To madalla, barkamu dawowa daga wannan shakatawar a cikin shirin Najeriya a yau. Muna duba ko binciken kisan Plateau zai hana aukuwar hakan nan gaba. Wannan shine batun da muke duba, kuma kuna jin mu kai tsaye tare da bakon namu Malam Muhammad Abdulsalam. Zan waiwayi bakon namu, daga bisani za mu buɗe layukan waya don jin ra'ayin masu sauraron mu kan batutuwan da muke dubawa. Malam Abdulsalam, wannan abin alhini da takaici kamar yadda mataimakin shugaban ƙasa ya faɗi na kashe mutane kusan 200 a jihar Plateau a Lahadin makon da ya gabata jajiberin bikin Kirsimeti, da kuma ƙone gidaje sama da 100 a wasu yankunan da wannan har-hare ritsa da su a jihar Plateau. Yana zuwa ne fa a lokacin da ake ci gaba da fuskantar ire-iren waɗannan matsaloli lokaci bayan lokaci, ba wai a iya jihar Plateau da ta shahara ko ta yi ƙaurin suna akan ire-iren waɗannan matsaloli da suke ci gaba da faruwa ba. Wasu yankunan jihar Nasarawa da Benue da Taraba akan sami rikice-rikice na ƙabilanci, wani zubin na addini kuma na siyasa, da ke kaiwa ga ƙone gidajen waɗanda ma ba su ji ba su gani ba da ɓannata dukiya, wani zubin har da asarar rayuka. Waɗannan matsaloli na rikice-rikicen ƙabilanci da ake fuskanta a Najeriya, Anya ba ka ganin lokaci ya yi da masu ruwa da tsaki ya kamata su zauna a teburin sulhu a duba menene matsalar, ta ya za a magance ta don a samu ci gaba? Ko babu komi, kukan da ake babu ayyukan yi, taɓarɓarewar tattalin arziki, in akwai zama lafiya zai ba da dama ga masu sha'awar zuba jari su shigo waɗannan yankuna da jihohi su zuba jarinsu?
To, ranka ya daɗe, wato abin da ni nake gani a ita arewacin Najeriya ma gaba ɗaya, idan ka kula matsalolin tsaro ya yi yawa, banda jihohin Benue da Taraba da Plateau da ka faɗa.
Eh to, abin da ya sa ai rikicin kasan kala-kala ne. Akwai rikice-rikice na kan mai uwa da wabi, misali abin da yake faruwa a irin su Katsina da Zamfara da 'yan bindiga za su zo su kashe kowa da kowa, har masallatai suke zuwa lokacin da mutane suke tsaka da sallah su kashe da kashewa, sace da sacewa. Amma irin su Benue ɗin da Taraba da wasu yankuna Nasarawa da Plateau, za ga wani zubin rikice-rikice ne na ƙabilanci, wani zubin ba su da alaƙa da addini. Su ta ya kake ganin za a shawo kan waɗannan matsaloli?
Eh, wato wannan matsalolin akwai maganan adalci da kai ɗazu. Mu a arewacin Najeriya ma akwai matsalan a zaman Najeriya gaba ɗaya. Yawanci 'yan kudu sukan ce ba a musu adalci, amma asali arewa ne ma ba a yi mana adalci. Yanzu da ka faɗi jihar Taraba, ka kalli girman jihar Taraba a matsayin jiha ɗaya, ka kalli girman jihar Plateau a matsayin jiha ɗaya, ka kalli girman jihar Benue a matsayin jiha ɗaya, sannan ka kalli girman jihar Niger ma a matsayin jiha ɗaya. Akwai yawan mutanen da yawansu a yadda ake tafiyar da gwamnati a Najeriya ya kamata wurinsu ya fi ƙarfin jiha ɗaya, ya zama kamar jihohi biyu ko jihohi uku. Amma an dunƙule su an bar su a matsayin jiha ɗaya. Sai ya zama cewa babu wadatattun kayan more rayuwa waɗanda gwamnati ke yi da kuma kayan buƙatun rayuwa. Misali kamar makaranta, kamar asibiti. Kana ganin akwai local government ɗaya yanzu da yake da girman da ya kamata a ce an yi masa, ya kai girman wata jiha.
Local government ɗaya?
In ka kwatanta wani local government ɗaya a arewa, ya kai girman wani jiha, wani ya fi kuma girman wata jiha.
Local government ɗaya a arewa, A wata jiha ta fi girman wata jihar a Najeriya.
Local government ɗaya. Ta fi girman wata jiha faɗin ƙasa. Kuma sannan jihar tana da ɗan yawan mutane wanda ya ninka wasu jihohi, amma kuma an batta a dunƙule a matsayin jiha ɗaya. Sai ya zama babu ganin ayyukan gwamnati, ma'aikata na tsaro da ma'aikata na da kuma abubuwan buƙatar rayuwa kamar makaranti da asibiti. Shi yasa kullum a arewa ake cewa talauci ya yi yawa. Kullum a arewa ake cewa yaran da ba sa zuwa makaranta sun yi yawa. Akwai rashin wadatar waɗannan makarantu. Akwai rashin, saboda yara suna nan babu wadatattun makarantu, babu wadatacciyar kusanci da gwamnati. Abubuwan da gwamnati ke yi ba su gani. Wasu gani suke ma akwai ƙauyukan da in ka je a arewa, in ka ce musu gwamnati na yin wani abu, za su ce ba su taɓa ji ba, ba su taɓa gani ba. Wani zai ce maka shi dai a rediyo yake ji, amma bai taɓa gani ba. Daga cikin fa wata jiha, birnin tarayya, babban birnin wata jiha zuwa wata ƙaramar hukuma sai ka yi awa 6.
Kana tafiya.
Kana tafiya. Yanzu ka ɗauki jihar Neja. To wannan shi ya sa in dai ba ɗebo wasu mutane ake yi daga wani gari ba, kasancewar babu kusanci na ma'aikatun tsaro da ma'aikatun gwamnati da sauransu Da inda al'umma suke.
da al'umma.
Waccar ƙabilar sai ta kula cewa yanzu za mu iya zuwa mu afka wata ƙabila, sai a yi awa 3 ana ba ta kashi, ma'aikatan tsaro ba su iso ba. Sai a yi wata awa 3, awa 5 ana ta bugawa, an kashe mutane, an yi abu kaza, har sun gudu kafin ƙila kaga ko 'yan sanda ko sojoji sun iso wurin. Saboda me? Jihar tana da girma, girmanta ya yi yawa. Yanzu jihar Plateau da muke ta magana, jihar Plateau ita kaɗai, in ka haɗa jihohin kudu maso gabar yankin Inyamurai,
Ƙabilar Ibo kenan.
Kabilar Ibo, jihohinsu guda biyar duka faɗin ƙasarsu bai fi jihar Plateau ba. In kuma ya fi, kai, ina ga Plateau tana da 29,000 kilometer squares. Su kuma duka in ka haɗa su ba su wuce 30,000 kilometer squares ba. Kaman yanzu ka ɗauki kaman jihar Neja. Jihar Neja tana da kilomita 76,000 Na faɗin ƙasa, kuma tana da yawan mutane, kuma akwai albarkatun ƙasa.
na faɗin ƙasa.
To wannan faɗin ƙasan Babu abubuwan gwamnati a kusa da inda suke, shi yasa yara za su shiga aikin ta'addanci ba a sani ba, gwamnatin jiha ba ta sani ba, gwamnatin tarayya ba ta sani ba. Kafin ka ankara sai ka ga an wa masu shirya abubuwan ta'addanci suna amfani da su, suna aiwatar da waɗannan abubuwa na tu'annati, na kashe mutane, na wahalar da al'umma.
To muna fata
To mafitan shine ya kamata a duba jihohin da suke da girman ƙasa. Yanzu ka ɗauki jihar Lagos, tana da mutane da yawa, amma sai ka ɗauki faɗin ƙasar jihar Lagos sai ka zuba a cikin jihar Neja sau 25. Sai ka ga sau 25, sai ka ga akwai sauran fili. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce an ce shine jagaban Bargu, sarkin Bargu ya bashi shine jagaban Bargu. To jihar Borgu, ƙaramar hukumar Borgu da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake da sarauta ta jagaba a wurin, ta ninka jihar Lagos faɗin ƙasa sau uku da ɗoriya.
Ita kaɗai ƙaramar hukumar Borgu.
Ƙaramar hukuma ƙwaya ɗaya. Kaga ya kamata jagaban Bargu ya duba Bargun nan, ita ma ƙila a bata jiha.
To muna fata
Jagaba a jagaba a bawa Bargu jihar ta da Allah.
To muna fata masu ruwa da tsaki za su duba waɗannan matsaloli kuma Allah ya kawo mana sauƙin su. Masu kallonmu da saurare, sa da da za su kira su bayyana ra'ayoyinsu da gudunmawarsu akan batun da muke dubawa. Hello, da muke magana? Hello, da muke magana? To mun rasa wannan kiran. Hello?
Hello?
Hello, da muke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kana magana da Yunusa Abdul Ibrahim daga nan Abuja Kuje, karamar hukumar daga nan Faki, karamar hukumar Kuje.
To madalla daga Kuje, muna jin ka.
Allah na ji labari da ake akan bayanin an tunatar da ni ma na ya.
Muna duba batun kisan Plateau ne, ko bincike zai hana a sami irin wannan matsala a nan gaba.
To Allah ta'ala Ubangiji ya sa a yi bincike kuma ya ba da abin da muke buƙata.
Amin summa amin.
Da fata Allah ya sa kuma hukumomin tsaro Allah ta'ala ya taimaka musu akan duk wani ɓangaren su da suke ainihin taimaka mana mu talakawa. Allah ya sa duk ɓangaren da suke jagoranta Allah ba su iko mu a yi nasara akan duk wani munafiki a Najeriya da fatan za ku tashi lafiya.
To madalla, muna godiya, muna fatan kafin a kira a riƙa saurarawa a ji batun da muke dubawa don ya zamana an ba da gudunmawa wacce ta dace da batun da muke dubawa. Muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmawa ka. Za mu ɗauki kira ɗaya zuwa biyu a gurguje saboda lokaci. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abin da barkan ku da rana.
Barka da kasancewa tare da mu.
Tare kake da Sahab Ibrahim Autan Zamfara daga nan gudu.
Muna jin ka a gurguje saboda lokaci.
Ina babban bako barka da zuwa, Allah saka da alkhairi.
To na gode.
Babu shakka mun ji maudu'i kuma babban bako ya faɗi duk abubuwan da ƙasar nan, matsalolin ƙasar nan take fuskanta. To bincike gaskiya abu ne ruwa a jihar Filato. Amma ni abin da zan ce a nan jihar Filato, zaman lafiyan jihar Filato yana ƙashin bayan waɗanda suke tunanin su ne 'yan asalin jihar Filato. To dole ne sai an aje wannan tunanin don bai yiwuwa suna zaune shekaru aru-aru kuma a ce wani ba ɗan jiha ba ne. Dole wannan tunanin sai an aje shi sannan za a samu zaman lafiya. Kuma wannan rikici a fili yake, kowa ya sani rikici ne na ƙabilanci. Don haka dole ne gwamnati ta yi duk mai yiwuwa domin shiga tsakani domin ganin an kawo ƙarshen waɗannan rikice-rikicen da ake fama da su. Kuma kamar yadda babban bako ya yi magana cewa sai an yi raba daidai, babu shakka mun ga ko lokacin da aka ba da tallafi za a ga kamar girman jihar Kano a ce an ba ta kaso daidai da Bayelsa. Kai ka san nan wurin ba ya adalci.
To Sabi Ibrahim, layin ka yanke, muna godiya da gudunmawarka da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Za mu ɗauki kira na ƙarshe. Hello, da muke magana? Wa alaikum salam.
Alhaji ne maka barka da juma'a.
Barka da kasancewa tare da mu.
Yawa suna na Suleiman mai alayyahu daga Maraba kasuwar yan tumatir a mai ba ƙungiyar murya ma abuta kafar yana da ci gaban kasa ne wa babban bakon mu barka da zuwa na fili mai albarka.
To madalla Malam Suleiman.
Na gode.
Alhamdulillah a nan da mun ji fashin baki ga babban bako mun kuma ji maudu'in da aka ɗauko. Alhamdulillah gaskiya za mu iya cewa babban bako ma ya gama magana. Ko binciken wannan ta'addanci da aka jira Filato zai kawo a san suwaye suka aiwatar ba zai sa ba. Tunda ba a abin da za mu duba a shi Ahmed Bola Tinubu shugaban ƙasar Najeriya a lokacin sa ne aka kashe 'yan arewa a Lagos lokacin da yake mulki, aka ce za a yi bincike domin a gano menene matsalar su, Shekara nawa da wannan mulkin Ahmed Bola Tinubu a Lagos a Oyo, kuma an yi binciken suwaye suka tafi da wannan 'yan arewa na aka dinga kawo mana gawawwaki tirela tirela? An kama kola mutum ɗaya, an hukunta wani ba a yi ba. Saboda haka wannan aka yi shi a ƙasar nan kawai idan da halin mai masa addu'a Allah ji kansa, mu ci Allah ji kansa. Wannan kuma ba ta faru ba, mu ci gaba da addu'a Allah ya kiyaye. Amma shugabannin mu na Najeriya wallahi ko wanda gargajiya ne. Dama ina guda biyu, APC, PDP, dama su ne daga can ne a hijira a koma can saboda neman mulki, daga can a koma can saboda neman mulki. Kuma yawanci mu talaka mu ake kashewa. Ni ji hankali na ga
Canza mana afuwa. To Allah ya kawo mana ci gaba da zama lafiya. Masu kallon da saurare, saboda lokaci na za mu aje aya a cikin shirin na Najeriya a yau da muka duba ko binciken kisan Plateau zai hana aukuwar hakan nan gaba. Wannan shine batun da muka duba, kuma kun ji muka zai tare da bakon namu, sakatare janar na ƙungiyar matasan Arewa da ke fafutukar ci gaban zama lafiya da kuma kawo ci gaba. Malam Muhammad Abdulsalam, muna godiya da lokacinka da kasancewa tare da mu.
To, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To madalla, yanzu a madadin bakon namu da Vision FM da Farin Wata TV da ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin, sai ni da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, muke muku fatan alkhairi, sai kuma mako na gaba idan Allah ya kai mu, da fatan za a kasance lafiya.